الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Da muke cikin sallar layya. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya sanya mana, ya sanya daga cikin al'ummar shugabanmu, ya sanya mu daga cikin al'ummar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fifita addinin mu akan sauran addinai gaba ɗaya, kuma ya shiryar da mu da Alƙur'ani zuwa ga fiyayyen alkhairai da ya nuhi akan shi. Mu masu shaida ne akan sauran al'ummomin da sun ka gabata, domin dukkan al'ummar da ta gabata da annabawan da suka wuce, al'ummar manzon Allah masu shaida ne akan sun isar da manzanci, kuma mun tabbatar da haka cikin Alƙur'ani mai girma. Da abin da ya samu muna na alkhairai, babu wayansu al'umma wayanda suka samu alkhairai kamar misalin mu. Kuma ya shar'anta mana a cikin kowace shekara, ya shar'anta mana yin addini a cikinta, kuma ya sunnanta mana alkhairai masu yawa wayanda su ne mafi maƙular wato dacewa. Muna shaidawa da haƙiƙa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wato ma'abucin jagoranci mai ƙarfi wanda yake da shi ne a ƙarfafa addinin musulunci. Kuma ya shirya, ya tabbatar da shaidar mu akan shaidar shi akan mu, wato da kuma ya tabbatar da rukunnan addinin musulunci da kuma turakun shi. Ya ku bayan Allah, ku sani haƙiƙa Allah ya shar'anta ga musulmi a cikin kowace shekara su yi idi guda biyu masu girma biyu, wanda yake bayyanawa a cikinsu wato addinin musulunci. Kuma ya umarce su ranar cin abinci su hitar da wato sa'i, shine zakkar jikukunansu, su bayar da sa'i na mafi rinjayen abincin wannan gari. Sannan ya yi umarni ga talakawa da miskinai ranar da ake yin suka, shine ranar yankan layya, ya Allah ya umarce su da su yanka abin layyarsu, kuma ya kwaɗaitar da su yin layyar da muhimmancin da aka gare ta. Kuma ya shar'anta ga mai layya ya ci daga cikin abin layyar shi, wato 1/3 na abin layya tai, sannan ya yi kyauta da ɗaya cikin uku ɗin nan, sannan ya yi sadaka da 1/3. Kyauta ita ce ba 'yan uwa da abokan arziki, sadaka ita ce ba talakawa da miskinai. Ya shar'anta sallah da kuma yin huɗuba. A ya sanya wannan ita ce mafificin abin da ake samun bawa ake samun kusanci zuwa ga Allah. Ya shar'anta yin sallah da yin huɗuba wadda ake haɗa mutane wuri guda domin su halarci alkhairin da Allah yake rabawa ta gafara, kamar yadda muke haɗuwa mazanmu da matanmu, yare da manya, a yi huɗubobi da bayanai domin a zama mutanen kirki da kuma ƙara kusantar Ubangiji. Kuma ya sanar da su hukunce-hukunce da takalifofin addini, kuma ya sunnanta masu wato halartar masallatan idi, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, bayinsu da intattun da ɗiyansu. Shine lokacin layya yini sananne ne wanda ake soke abin layya bayan sallah, bayan liman ya gama sallah ko ya yanke abin layyar shi daga yini na ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku. Ba a yin ta da daddare, laihi ne a yanka abin layya cikin dare. Ana nisantar dukkan ababen da suke na aiboba masu ɓata layya, kamar wanda yake ƙwarƙwata ta nakasa shi ya rame, ko kuma wanda yake da ijiya guda, ko kuma wanda yake bai da lafiya ya daɗe yana cikin ciwo, ko kuma busasshe wanda bai da mai, ko kuma gurmu wanda gurmanta ta bayyana, ko kuma wanda mafi kason kunnen shi ya ɗebe, ko kuma wanda yake karere mai kareren ƙaho yana yin jini. Godiya ta tabbata ga Allah mai zartar da al'amarin shi, dawwamamme wanda ake dawwama ga yi masa da'a, mai tsananin damƙa ga wanda ya saba mashi.